Dan Allah Amina, me yasa Khadija ta daina kula ni yanzu, ta share ni? Me yasa Khadija yanzu gaba ɗaya bata bani kula?
Wallahi Abdul, da matsala ne wallahi.
Ni ma na gano akwai matsala. Gaba ɗaya yanzu namba ta bai shiga, ta ce min tana da wani namba kuma ta ki bani. In na je gidansu bana samun ganin ta. Gaba ɗaya na kasa gane kanta, ta daina bani kulawa kamar yadda take bani.
Wallahi dole ne Abdul, saboda wallahi yanzu akwai wani mai kuɗi da ya zo a gunta ya ruɗe ta. To yanzu ka san mu mata akwai mu da wani abu, duk lokacin da muka ga wani namiji ya zo da kuɗi wanda muke tare da shi, sai mu dan kauce masa kwana 2. Yanzu haka ma ba haka bikin su fa an sa musu rana.
Amma me yasa Khadija za ta ma haka? Ke kin san irin soyayya da muke yi da Khadija.
Wallahi na sani Abdul.
Yanzu wani hali take so in shiga?
To wallahi sai haƙuri, amma wallahi na san raɗaɗin su, na san yadda kake ji a rayuwa wallahi.
Me yasa to Khadija za ta ma haka? Amma me yasa ke baki ba ta shawara? Ya kamata ki gaya mata irin yadda soyayya take. Soyayya ba kyau a ci amanan mutum.
Wallahi haka ne Abdul, amma ba yanda ban yi da Khadija ba, babu yanda ban yi da ita ba, har fa za mu matsala maka akan wannan maganan fa.
Na gode sosai Amina, bari je gidan yanzu ni da ita mu yi ta ta ƙare kawai. Na gaji da wannan halin take jefa na ciki. Gaba ɗaya duk na yi baki, na rame, na lalace, ko abinci ban iya ci wallahi tallahi.
Gaskiya Khadija bata kyauta ba wallahi, sai haƙuri Abdul wallahi.
Na gode, bari je in same ta.
Ba matsala.
Allah. Ai na san da an yi auren nan kin huta, yan aiki kala kala. Hawa yan lele na haihuwa ta yi rana, kin ga ba aikin hajjin bana da umara. Ai ba ka in dafa kama makama Ibrahima in ce Allahu akbar, Allah ya kawo ni na bayar albarka, haihuwa ta yi rana.
Mama. Ki san menene mama? Ya ce zai gina muku sabon gida.
Mu ɗin? Alhaji? Zai mana sabon gida?
Eh mana mama.
Amma wannan akwai ɗan albarka.
Ya gaya mun. Kenan.
Dan na ji abin da kawai ta gaya min. Yanzu Khadija, ashe za ki iya rabuwa da ni saboda wani mai kuɗi? Khadija, ke ce fa kika ce za mu mutu tare, za mu rayu tare. Ke ce fa kika ce ba wanda ya isa ya raba mu sai mutuwa. Khadija, kin san ina son ki, in na rasa ki ba zan iya mutuwa ba, zan iya rayuwa in babu ke ba. Khadija, labarin da nake ji amma ba da gaske ba. Khadija, ke ce fa kika ce kina so na, komai rintsi komai wahala ba za ki iya bari na ba. Khadija, ke ce fa kika ce ba wanda zai taɓa ruɗa ki akan soyayya da kike min.
Sannu Sharuka da Kajal ƙarshen fim.
Mama, dan girman Allah ki tausaya min. Mama, na rantse da Allah ina son Khadija, ina kaunanta, ba zan iya rayuwa ba in babu ita. Dan Allah ku taimaka ku bani aurenta.
Iye?
Mutuwa zan.
Dan da keken ƙato da kai gandar ka shigo wa mutane gida ba sallama ka fara musu wani zancen soyayya.
Ba ki gane ni ba, Abdul ne fa.
Ni ko da gane ka.
Mama, kun fa mun alƙawarin za ku bani auren Khadija fa.
Na fasa, ba zan baka ita ba, na samu da gidan hutu inda yata za ta huta ni ma in ji daɗi.
Mama.
Dan bakin ciki sai kake kai a wahale ni a wahale, dan hajjin bana da makan bana kamar bakin cikin sa in fasa zuwa.
Shi talauci da arziki da Allah ne ya yi su, kuma za a iya wayan gari.
To yi min wazi. Fita ka bar gidan nan.
Mama.
Da ka fita ka bar gidan nan ko ba za ka fita ba?
Mutuwa zan yi.
To ka mutu mana, a kanka aka fara. Fita ka bar gidan nan. Dai ɗauko min muciya ko yanzu na maka ihun kwarto ya shigo gidan nan.
Khadija, dan Allah ki sa baki mana, kina jin me ake cewa Khadija?
Abin da mama ta faɗa gaskiya ne.
Khadija, kin manta alƙawarin da muka yi da ke?
Akan ki kunne ba sa ɗauka.
Ba zan iya haƙura ba Khadija, ina son ki sosai, dan Allah ki tausaya mu.
An warware saƙar da
Ban muciya ba zai fita ba ko masa ihun kwarto ya shigo mana gida. Ban muciya.
Kina nufin cewa ba kya so na kenan yanzu?
Kai ya take ne yar albarka.
Ma na yarda.
Yanzu Khadija aure zaki ki bani?
Saura ma kwana 2 shegen naci, saura kwana 2 bikin nata.
Gashi za
A karki wani ihu, kin gani cika kofin nan yayyafa mai ruwan ya farfado ya je gida ya huta.
Kin yarda da ni, ni ma na yarda. Ba a san rai ba.
A ina nake nan?
Gashi za mu rabe.
Me ya faru da ni ne?
Da juna.
Kai dai ka kwanta kai, kwanta, kwanta.
Me ya faru da ni ne?
Kwanta kawai. Yau tsawon kwana 4 kenan kana kwance a nan wurin kana bacci. Wannan ledar ruwan ta shida kenan.
Wai dama ba mutuwa ne ba?
Kana raye.
Me yasa ban mutu ba dan Allah? Me yasa ban mutu ba? Amma dai da abin da ya faru mafarki ne ko?
Mafarki kuma? Ai da gaske ne ai.
Da gaske.
Ka san mutum nawa ne suka je suka ɗauko ka daga gidan su Khadija kuwa?
Wai Khadija da gaske aure za ta yi?
Sai dai ka kwanta. Yau kwana 2 kenan da yin auren.
Eh? Yanzu wannan me nake da wannan ruwan hannu?
Ya za ka cire? Yau tsawon kwana 4 kenan fa kana nan wurin kana shan wannan ruwan. Ina nan wurin ina zaune da kai ina ma fifita ko bacci ba na iya yi. Sannan yanzu gashi nan ka zo ka cire wannan.
Yanzu Khadija ta yi aure ta bani. Khadija ba aure.
Ka kwanta tukunna, ba auren Khadija ba ne yanzu farko. Yaya lafiyar ka tukunna?
Kaka damu da ni, me yasa Khadija za ta yi ma haka? Ka bar ni kawai dan Allah.
Tashi a hankali.
Na ɗaukar jinka komai aka ce akan ki kunne ba sa ɗauka. Duna rikice an warware saƙar da na tufka. Kin yarda da ni, ni ma na yarda. Ba a san rai ba, gashi za mu rabe da juna.
A gaskiya Abdul, ka haɗu. Duk macen da ta same ka a matsayin miji, gaskiya ta more.
Khadija, kalmar nan ni ya kamata in ga ki faɗa, sai gashi kin gane faɗa. Kina nufin kenan abin da ke ranyi na shi yake cikin ranki?
Eh mana, na daɗe a cikin zuciya na.
To ai ke Khadija kin fi haɗuwa, saboda ni gani nake kamar na yi zamiya, saboda yadda kike ɗin nan, ki duba yadda Allah yake da kyau da kyan diri da sura, amma kika ce sai ni kike so. Wannan kawai wata baiwa ce da kuma nasara da na samu a rayuwata. Zan yi alfahari da ke, zan yi farin ciki da ke. Dan Allah Khadija ki taimaka min, kada rana ta zo da zaki iya juya min ba. Wallahi ba zan iya rayuwa ba in babu ke.
Ka daina ma tunanin haka, ai muna nan tare da kai har abada.
Na ji daɗi sosai. Zan kasance cikin farin ciki na har abada. Zan so Allah ya cika mana burinmu na kasancewa mata da miji. A ranar ban san daɗin da zan ji ba.
Ko? Ni ma gaskiya.
Gaskiya da alamun cewa na fi kowane ɗa namiji dace a duniya. Saboda mallakan ki fa ba abu ba ne mai sauƙi, sai gashi na mallake ki a matsayin matata. Allah na gode maka da ya bani Khadija a matsayin masoyiyata.
Akan ki
Ban taɓa tunanin akwai ranar da zan iya juya miki baya ba. Khadija, duk ruwa duk rintsi muna tare. Yau na miki alƙawarin cewa ba za mu taɓa rabuwa da juna ba insha Allah. Da ke ba rabuwa. Ke ma kin min alƙawarin dan girman Allah ba za ki taɓa rabuwa da ni ba dan rintsi duk wahala.
Kar ka samu damuwa a cikin ranka, ka sa a cikin zuciyanka da ni da kai har abada. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Kana nan a cikin zuciyata.
Ba a san rai ba.
Khadija, mu tashi mu je saboda lokacin da aka tashi makaranta har ya wuce. Gashi kin ba da jakarki a tafi miki da ita, kada gida su ga baki dawo. Mu je raka ki.
To shikenan, na ji, mu je ko?
Ki fara tashi tukuna.
To mu je, na tashi.
Sa a yau nake yin kuka.
Mu je. Tashi mana.
Kawai ban gajiya da kallon ki ne.
Ni na yi zaton
Yanzu dai ka tashi kafin Umma ta fara nema na.
Guda na ɗaukar
Ko ban so in ga kin yi laifi da har za a yi miki faɗa, domin aka miki faɗa ji nake kamar ni aka yi mawa.
Aka ce Kunne ba sa ɗauka.
To mu je ko?
Duna rikice an warware saƙar da na tufka. Kin yarda da ni, ni ma na yarda.
Ba a san rai ba, gashi za mu rabe da juna.
Gaskiya ta more.
A'a, bari ki ji yadda gala ne. A gaskiya Abdul ka haɗu, sai ki ajiye zuciya. Duk mace ta same ka a matsayin miji ta yi babban dace. Kin gane, ki dinga yi a hankali saboda shi kalaman soyayya a hankali da ake shi yake shiga. Ko ale?
Gaskiya ne babu.
Mu je pick up. Action.
Sannu. Sannu. Sannu, sannu, sannu.
Ba shi ka ji ba mutuwa yi ba.
Sannu. Kai.
Sound normal?
Spirit. Action. Abdul, mu je pick up. Action.
Ashe Khadija.
Allah, Allah, sorry mutane.
Muna sin fa a cikin.
Haba, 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 dan girman Allah, aiki fa muke, dan girman Allah ku yi mana shiru. Yanzu ne na sake shigowa ta Allah.
Kuma na so shigo wannan wallahi.
Ta yi kyau kuma. Kai gutsun uwarku na cikin nan. Dan kutumar uwa. Wallahi sun bata mana.
Pick up. Da Allah yanda kika yi emotion ɗinki, tashin da kika yi. Ki shiga kalan mood ɗin. Mu je pick up. Babu laye. Kakai nisa.
Don kalma ɗaya da mu faɗa kawai ka faɗo cikin gida.
Pick up. Action.